Wutar da Allah zai sa mutane tana da sunaye, tana da ƙofofi. Tana da ƙofofi guda bakwai, laha sab'atu abwab. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Kowace ƙofa akwai mutanen da dama an riga an yi list su, sune yan nan, ba za a yi transfer ɗin su a kai su can ba. Kowace mutane gwargwadon laifinsu, gwargwadon wace ƙofa za su shiga, kuma dukkansu da aka yi niyan kai su. Ba irin yadda ake koro mutane in an yi kidnapping ɗinsu sai a ji mutum ɗaya ya tsira, mutum biyu sun yi escape. Babu escape, duk wanda sunansa yake ciki wallahi sai an je da shi, ba mutum ɗaya da zai samu tsira. Babban sunan wannan wutan ana kiranta jahannam. Abinda ake nufi da jahannam shine babban rami mai zurfi kuma mai faɗi. Babban rami mai zurfi kuma mai faɗi shine ma'anar jahannam, wanda daga sama ya tsuke ba za ka iya fita ba, daga ƙasa kuma ya yi faɗi inda kowa da kowa za a cika a ciki, amma ko da za ku zo fita kuma daga sama kuma ya tsuke. Wannan shine ake ce jahannam, kuma wuri ne mai matuƙar zurfi. Duk inda ka ji an ce jahannam, daga jin wannan suna ka san ba sunan alheri ba ne. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Allah ya ce duk kafiran nan da kake gani matattarar su kenan, babbar ƙofar wuta kenan, ita ce jahannama. Wuta ta biyu ita ce wannan wutar da muke magana, ita ce sa'ira ko sa'ir. Abinda ake nufi da sa'ir shine wutar da take ƙonawa, take babbakewa, shine ma'anan sa'ir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Daga ciki akwai wutar da ake ce mata laza. Kalla innaha laza. Allah ya ce wace iri ce laza? Ita ce nazza'atan lishawa, ita ce wadda take ɗaye goshin mutum. Ita ana sa mutum a cikin wuta, ta fi son ta riƙa cin wajen fuska, kuma ta fi so in ta je fuskar ta rinka zuwa wajen maɗiga, ta yadda in ta ƙona za ta huda maɗigar sai ya rinka shiga cikin ƙwaƙwalwa yana ƙonawa, ta yadda daidai wajen sankon nan inda mutum ya fi jin girman kai da shi, inda ya ƙiya sunkuya ya wa Allah sujada, wurin za ta fi tanɗa. Tana cin ko'ina amma ta mai da hankali da wannan wurin. Daga cikin nau'ukan wuta akwai alhutama. Wacce ce alhutama? Ita ce allati tahtimul izam ay tahshimuha. Ita ce wadda take kakkarya ƙasusuwa. Ita ta fi mai da hankali akan ta shiga can cikin jiki, ba fata ne da tsoka kaɗai za ta tsaya ba, za ta shiga can cikin jiki sai ta rinka ƙona ƙasusuwa. Wani sinadari ne a jikinta, gashi a waje take ci, amma asalin raɗaɗinta da ƙunarta kuma ana jin shi a cikin ƙashi, har ƙashin yana karyewa. Shine alhutama. Sannan daga ciki akwai saƙar. Wa ma adraka ma saƙar, la tubqi wa la tadhar. Ita ce wutar da in aka sa mutum, kamar ba wai ita ce take ƙona shi ba, kamar shine ma yake ƙona ta, shine a jikinsa ne wutar take. Shine la tubqi wala, ita ba ta bari, ba za a taɓa cewa ka je ta wani wuri sai ta daina ci, sai gashi nan in ka ɗan matsa, a'a, ba inda za ka je, saboda a cikin jikinka ne wutan yake tashi, kamar gobara ake a cikin jikinka yake fitowa. Sauran wuta ta yiwu ta gefe da gefe yana ci, sai ka je ta nan, tuqallabu wujuhum, sai a juya ka, sai a jujjuya. Amma ita wannan in ka juya ma dama a cikin jikinka yake wutar. Ita ce sakar. Sannan daga cikinsu akwai aljahim. Aljahim ita ce ramin wuta.
Mummunan rami kenan, ko kogon wuta. Sannan daga cikinsu kuma akwai alhawiya. Alhawiya ita ce wadda take ƙarƙashi can akan dutse ne, ƙarƙashin dutse. Don haka in ka zo sai an turo mutum ya faɗo bom, sai a sake dawo da shi, sai a sake faɗo da shi. Ga zafin gangarowa da faɗawa, ga kuma in ya zo faɗawa a cikin wuta zai faɗa banjam. Waɗannan su ne ƙofofin wuta da Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Kowace daga cikinsu, likulli babin minhum juz'un maqsum, kowane ɗaya daga cikinsu akwai wani ɓangare na mutane da za a jefa mata. Wayaye wuta take? Hadisi ya tabbata daga manzon Allah.